الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da sake haɗuwa da kai a cikin shirin Mambarin Malamai, shiri da kan ba malami dama domin tattaunawa akan abin da ya shafi al'amura na rayuwar al'ummar musulmi. Sai da yaran kuta ma dai kamar yadda aka saba da ke jagoranta shirin a kowane lokaci. Kuma kamar yadda mai sauraron sani, yau Laraba rana ce da Malam Ali Dan Abba ke kasancewa da ku a cikin shirin. Akan makalla muna masu lamarin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, maudu'in nan ne mai taken kalubalen rayuwa, wanda mun taɓin alli akan abubuwa da dama, wanda yanzu haka a Malam Alda Abba a makon da ya shuɗe ya ɗora yana mana batu akan abin da ya shafi harkoki na haƙuri. To lokaci ya riga ya cin mana a wannan lokaci, da haka malam za mu ƙara baka dama domin ɗorawa da kuma ragowar batutuwa da za su ɓullo wanda al'umma za su mora domin amfana. Na'am.
To alhamdulillah rabbil alamin. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا أيقول سلمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To a makon da ya gabata, kamar da muka ɗauko wani sayyidi, to ma da 'yan makonnin baya ɗin, ka san wannan ratsan da ka samu kaɗan yi, wanda kuma ratsan sai ba da fa'ida mai yawan gaske. Wannan ratsan ba na abu ne, shi ne yanayin yadda za a je a yi auren, amma kuma ana ta korafi akan auren nan.
Shi ne babban rigima.
Me ya sabbaba haka? Bayan ga soyayya, ga lobayya, ga duk abin da za a tara an tara.
Abin a waje kamar za a haɗiye juna.
To sai muka ce duk dalilan nan, idan har aka gagara a tsaya ma abubuwa kamar guda huɗu, wanda uku su ne wannan murhun, na huɗu zai zama tukunya. To kaga na farko yadda aka nema auren, na biyu haƙƙoƙin juna a cikin auratayya, da na uku haƙurin da ya kamata a ce an yi a zamantakewar, na huɗu duk waɗannan abubuwan idan babu sani a cikinsu to sai an sha wahala. Saboda kaga magana ce ta ilimi kenan. To mun yi na farko yadda za a je a nemi auren, ita wata auro shi wa ya aura. Mun zo mun yi maganar shi ya san haƙƙin da yake kansa nata, ita ta san haƙƙin mijinta a kanta. To kaga za a zauna lafiya. Duk da akwai wayoyin da za mu sake yi daga bayan mu dawo, saboda akwai haƙƙoƙin da suka zamanto na gamayya ne ko tarayya tsakaninsu da juna, wanda kowa dole sai ya ba da wannan haƙƙin. To yau kamar yadda ka faɗa, abin da za mu tattauna a kansa shine wannan gaba ta uku, batun maganar haƙurin nan a cikin auratayya. Bahaushe da kansa yake cewa zo mu zauna, sai ce a zo mu saba. Ma'ana wani irin zama ne wanda in dai aka zo kusa yana shan bamban da tushen farko. A wancan lokaci nesa nesa ake, ba a zo an kwana tare ba, ba a ɗauki tsawon lokaci ba, tun da duk magana ce maganar minti 30, awa 1, awa 2, kai mukaddara ma ya kai awa 3. To wannan kuwa zama ne na keke da keke, kuma zama ne wanda halayyar kowa zai bayyana ƙarara, za ta san waye shi, shi ma zai san waye ita, tare da wancan kalar sanin da ya yi mata na wannan shaf-shaf ɗin a sama-sama aka yi shi. Amma wannan yanzu wato idan ɓoye masa ta yi dangane da abin da ya shafi ɗabi'ar ta ko kyanta ko ma menene, to yanzu dai zai bayyana. To kuma an riga an yi aure, ya za a yi bayan aure? Za a ce kuma shi kenan sake za a zo a yi? To kaga ba zai yiwu ba. Wato ake nan maganar za a yi haƙuri, za a taure kenan. To duk inda ka ji batun maganar haƙuri, kamar yadda malamai suke faɗa, wata ɗabi'a ce wadda take fadila, ɗabi'a ce ta wato ta girma da mutunci daga cikin halayyar rai, wadda take iya sawa ka daure ka cije. Gashi kana da ƙarfin da zaka iya ɗaukan fansa ko ka ce bari ka rama, to amma fa to sai ka haɗe, sai ka daure ɗan. To wannan ku kamar yadda Alƙur'ani wannan umarni da ya ayyuhal ladina amanu sai ce asbiru wa sabiru, ya ku waɗanda kuka yi imani Ku yi haƙuri, sannan kuma ku yi dauriya. Kada a same ka ba ka da juriya a cikin zamantakewa. To idan muka kalli shi haƙurin nan, nau'i ne guda uku malamai suka kasa shi. Kaga na farko, Asabar ala ta'atillah, sannan akwai Asabar ala ma'asiyatillah, akwai Asabar ala aqdarillah. Haƙuri na farko akan yi wa Allah biyayya. Auren nan wato ibada ce. To tunda ibada ce kuwa, to ashe sai an daure. Ke da kika zo kika samu miji, to fa hidindimin nan da kika tsaya zaki masa, tun daga abin da ya shafi girkin da zaki masa, kula da gidansa, kiyaye masa sirrinsa da aka yi wannan maganar, to duk waɗannan haƙoƙin idan dai kin tuno su, to ki sani cewa dama an ɗaura miki, amma ba za ki daure, tunda lada kike nema a wajen Allah. Tunda lada za ki nema, to haƙuri ya zama tilas. Haƙurin nan wajibi ne kamar yadda malamai suka tabbatar da shi. Ki daure ki yi haƙuri, ya zama da cewar duk abin da bai saba da shari'a wanda za ki wa mijinki domin a zauna lafiya, to lallai ki tabbatar da cewa kin aiwatar da shi, kin aikata shi. To wannan sai da dauriya, sai da haƙuri, musamman ma tun da shi shaidan a lokacin da Allah ya bashi damar da ya bashi na zai zauna zai ƙari rayuwarsa daga nan har zuwa ƙarshen al'amari. To saboda haka ya yi alwashi cewa la aq'udannahum siratal mustaqim, ya ce zan bi duk wasu hanyoyi zaune musu shi wanda za su iya saduwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi dan ya ce sai ya zaune wannan hanya, ma'ana duk wata biyayya da za yi wa Allah kenan zai yi a tare a tare, ya yi banga banga a kanta, ta yanda kada wato mu iya samu mu kai ga nasarar da muke buƙata. To aure ku dama yana daga cikin yadda a gaba za mu yi bayani, yana ɗaya daga cikin abin da shaidan ya fi murna da jin daɗin cewa yanzu ya kassara shi ko ya tsinke shi, ya zama cewa an samu saki tsakanin ma'aurata. To wannan haƙuri akan biyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ƙarfi, yana da tasiri. Sannan Asabar ala ma'asiyatillah, haƙuri akan sabon Ubangiji, duk zaƙinsa, duk daɗinsa, duk garɗinsa, wanda ma zai yi wahala ka iya samun a cikin sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, ka samu akwai daɗi a cikinsa, ba shi da wani daɗi. Misali yanzu mu ɗauki kamar shan giya. Shan giyan nan, me alkhairin da yake ciki wanda za a ce idan an sha za a ji daɗi? Tana ɗaci, ko kuma za ta sa maye, sai ta abin da ma baka san ma ka aikata shi ba. Mutum ne zai zo ya haɗu da shinkiya ya mata sallama, zai haɗu da bango ya buge shi, saboda haka kuma ya ba shi haƙuri. To wanda zai rikita kansa, to yanzu ne ya nasarar wannan abu? In caca ce, in ka ciyo an cinye ka, rigar jikinka wataƙila ma sai an zo ana cikin cinikinta, idan gida ne ko abin hawan ka, saboda haka shi to lallai akan abin da yake na saban Allah, to lallai mutum ya janye daddaɗinsa, barinsa to ya fi zama alkhairi. To sannan sai a sabar ala aqdarillah, haƙuri akan dukkanin wani abu na hukunci na Ubangiji da Allah ya kaddara maka, ko mai daɗi ko mara daɗi, to kai haƙuri a kansa. Dan mamaki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana imani guda shida ne. Daga ciki akwai wannan yin imani da kaddara, ya ce khairihi wa sharrihi, alkhairinsa ko kuma akasin haka. Wataƙila arziki ya zo, to ka yadda wannan wani abu ne daga Allah, auren nan Allah ya kaddara kin aure shi ko ya aure ki, saboda haka wannan wani abu ne ya zo daga Allah, alhamdulillah. To sai aka zo kuma sai ya zama ga wasu abubuwa na ɓacin rai ko na damuwa wanda yake ga wannan shi ne za a ce sharrin, to amma haƙuri. To waɗannan nau'ikan duk guda uku mu ɗauke su a matsayin cewa tsarin rayuwar mu, to dole za mu tafi da su akan haka, ta yadda za mu samu haƙuri da juna, ta yadda za a samu zama lafiya. Duk gidan da aka rasa haƙuri, to tabbas wannan gidan ya samu matsala, domin an dinga jin hayaniya, an dinga jin ƙorafe-ƙorafe, an dinga zuwa shi ya kai ƙara, ita ta je ta kai ƙara.
Kamar haƙurin gida, a ina haƙurin zai rinjaya, duka biyu ko kuma guri ɗaya?
A'a, ai duk gaba ɗaya zai sun yi haƙuri. Ai tun da bahaushen ma ya ce zo mu zauna zo mu saba, to tare yadda za su saba tare kuma haka za su yi haƙuri. Amma shi abin da ya sa za a kalle shi a matsayin wanda ya cancanta ko fi dacewa da yin haƙurin, ba don kuma saboda ka san an ce babba juji. Shi.
Da aka ɗebo saboda haka kansa za a watso ta. To shi fa sai ya ba haƙuri. Sannan kuma kada ka manta, ita kusan tamkar rabin halitta take a tare da shi, ba kamar shi take ba. Tunda samar da mace da aka yi, an samar da ita daga haƙarƙarin ɗa namiji. To shi yasa sau da yawa kaga nake magana a ce a'a, shi yanzu ya zo sai dinga cewa wai yanzu dan Allah kamar ita kai kaza. To abin da yake aunawa shi ne yanzu kamar a hankali irin nasa da hankali irin nata, a tunani irin nasa da tunani irin nata. To amma kuma wani abin zai taso sai dangane ta mai rauni, kuma ita mai rauni ɗin ce. Shi yasa aka ce a taimake ta, a tallafa mata, ba a bata ta tafi wajen yaki ba. Kaga haka sallar jam'in nan ba ta ba. Inda aka san za ta iya, gashi nan Ubangiji ya ajiye ta inda za ta iya. Ta ina kaga za ta ɗauki ciki, za ta iya hidimar gida. Amma waɗancan gwagwarmaya yanzu da an ce ar a fito, to ita ƙoƙarin da za ta yi shine ina kake ka taimake ta, ina kake ka tsirar da ita. Shi yasa wanda duk suka san kansu, ko a layin kasuwa, ko a layin zaɓe, ko a layin shiga mota, to in mace ta zo to mutunta ta ake. Saboda me? Saboda raunin ta ba ta iya kokowar ta ba. Shi zai iya kwatar kansa, to ba ta iya kwatar kanta ba. Shi yasa akwai takaici irin waɗannan masu ɗauke-ɗauken mutane da suke kwasar 'ya'yan mutane da mata da yara su tafi a je a ta wahalar da su, ana azabtar da su saboda neman abin duniya. Abu da tashin hankali ne bana abin da dai za a ce shari'a ta ƙyale mace kar ta tafi yaƙin nan. To ai kaga gane rauni.
Ya kamata A ɗaga mata kafa.
Kuma in yaƙin nan fa ake ba dukkan su ba a taɓa su, ba za a taɓa mace ba, ba za a taɓa yara ba.
Aka shiga aka
Eh, to amma sai gashi malam an zo kawai shi tun da dai dukiya ce sai ya same ta ko ta wani irin hali. Allah ya sauke. To lallai haƙuri a gidan auratayya kusan shi ne ginshiƙin zaman gidan auren gabaki ɗayansa. Bayan duk waɗancan abubuwa sun samu, idan ka san hali kuma sannan ka yi ƙoƙarin ka ba da haƙƙi, ita ma ta yi ƙoƙarin ta ba da haƙƙi, to kar a ɗauka dan na sauke haƙƙin da yake kaina ko ta sauke haƙƙin da yake kanta, to ba zan ɓata mata ba ko ba za ta ɓata mun ba. Duk wannan ma'auratan da suka yaudar kansu akan haka, to lalle su sani ma kawai sun yaudar kan nasu, domin ba zai yiwu a ce saboda haka ba za a ɓata da juna ba. Tamkar wani abu ne wanda yake zuwa irin lokaci ɗaya, kuna zaune lafiya, wataƙila da Allah zai iya yin wata magana, a magana sai a bata rai. A'a, wani abu ne akan ba a kawo shi akan lokaci ba, wannan yana iya ɓata rai. Ko ita bata gama girkin akan lokaci ba, ko bata tashi ta yi maka abin da ya kamata akan lokaci ba, ko wannan ta mu ka san mu fa sai a hankali.
Gaskiya.
Namijin ne zai zo yanzu ya hakimce in can da zai saka ce ba sai an ɗauko wata bai na gaba. Yawwa, to saboda Allah.
Maimakon ita ake masa, ita za ta hakimci a yi mata.
Wallahi malam, za ka tarar in ba sa abu tana da cikin ta wata 9, ana maganar ta kusan haihuwa da sai ka ga ya hakimci sai ya ce ki a me goma sun kin sakacin nan.
Kuma aka gama akan wani abu ya bala'i.
Ai sai bala'in da ba ba zai iya haƙuri ba yanzu ya ce kira Allah can, bayan ma likitocin sun ce a dinga motsa jiki.
Wato da wannan zai fake.
Zai fake da yarda, kuma ransa fa ya ɓaci ba sosai ba, kuma zai iya bindiga a wannan lokacin ya ta hayaniya. To tsakani da Allah dole sai mun gyara. A kamar yadda na faɗa, haƙurin nan ba ƙaramin abu ba ne. Ai kaga lokacin da Lukman Hakim ya sa ɗansa a gaba domin ya nuna masa rayuwa, wanda kuma dama shi fatan tale-tale ake koyar da rayuwar auren nan. Shi yasa yau dan an ce mace ta kusa aure ko namiji ya kusa aure, ga makarantar aure can, saboda haka aje a wata ɗaya wata biyu, saboda haka yana iya ya koyi yadda a'a wannan ba zai yi ba. Yawwa, amma dai ilimi ne wannan zai rage masa wasu abubuwan da bai sani ba. Amma dai ai duk koyarwar zamantakewar gaba ɗayansa ai a gidan iyaye ake koyo shi. A nan kaga ya zaunar da ɗansa yake gaya masa, ya kai ɗana, aqimus salah, ka tsaye da sallah. Kaga sallan nan duba alkhairin take kunshe da shi. Sannan wa amr bil ma'ruf, sai ce wa anil munkar, to umarni da kyakkyawan aiki kuma ke hanyar da mummunan aiki. Sai ya kara masa da ya ce wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri akan duk wani abin da zai same ka a cikin rayuwar nan. To kaga gidan aure kuwa ai.
Nan ne babban wurin da za a ce an yi haƙuri a cikinsa.
Gaskiya ne.
Wasbir ala ma asabaka, sai ce inna zalika min azmi al-umur. Lalle wannan bana daga cikin babban al'amari, ba ƙaramin abu ba ne. Kuma daurewar idan ka daure ka ɗabi'antu tun kana yaro, domin shi tun kana yaron nan da ake ta koyarwa din, kaga wani zai dake shi, zai kawo kara, baba kaga wani ya dake ni, sai ce ba komai, kai haƙuri. To amma za a tsawatar da wancan, kai kar ka kare dukansa, ko kuma kai me yayi. To kaga ana nuna masa ashe haƙuri ake yi. Wani yaron ma da ya zo mai yawan korafi ne, za ka dace kai baka da haƙuri ne ita wannan rayuwar ai haƙuri ake. To kaga Allah ta dora shi kuma yana samun wannan. To balle ma ya mace wadda za ta zo an zaunar da ita wuri ɗaya, sai ta nemi izini, sai ta nemi ya za ta yi, sai an nemo, sai an kawo. To ai ka gani ita dole haƙurin da ita ma sai ta tsananta shi. To idan ya zama na cewar an haskawa ɗan adam yadda rayuwarsa ta ko'ina zai haƙuri, kuma wannan abu ya zama to babban lamari ne wanda yake ba kare mutu, wannan ya gwada akwai lada a cikin sa mai girman gaske. Kaga ai abubuwa guda uku shari'a ba ta yanke yawan ladan da ake bayarwa a kansu ba. Abu na farko, kaga azumi, ya ce asomu li wa ana ajazi bi, azumi na wani yaji Ubangiji ya ce nake sakantawa da shi, don haka ba a faɗa maka lada nawa za a baka cikin sa ba, sai ranar alkiyama kawai sai dai ka ji tunjin mata jada kawai an ɗebo, saboda haka Allah ya ce maka to ga sakamakon azumin da ka aikata. To kaga akwai alkhairi mai yawa, domin shi ne wannan rana ta farin ciki, domin ya ce da wali sa'i mafarhata, shi ne azumi yana da farin ciki guda biyu. Kaga farin cikin lokacin da yake yin buɗe baki ya fi kowa murna a sannan lokacin, ba ma kamar idan ya ji sanyin nan ya gama ratsa mai ciki, to sai ka ji ya abin nan. To kaga farin ciki na biyu kuma ran alkiyama da za a masa wannan tanjangar karɓi wannan. To na biyu to shine afuwa, wanda duk ya zama na cewar za a bata masa ya rangwame, faman afa wa aslaha, ya ce fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya rangwame kuma ya gyara ya daidaita, ce to wannan kula dan sai na wajen Allah, Allah bai faɗi yawan ladan da zai bayar ba.
A cutar da kai.
Wani da gaske Wannan dauriyar afuwar afuwa, to wannan fa ba magana.
Kai haƙuri.
Sannan hadisi ya gaya mana babu abin da afuwa take kara sai dai ta ɗaukaka mutum. Kin yi haƙuri yanzu da mijinki ya yi haƙuri da ke, saboda haka wannan ba ta inda darajar ka ta rushe, ko kuma ka samu wata matsala, ko ka samu wata matsala, a'a wallahi ki jira alkhairi ne zaki ga zaki mamaki, kuma Allah ba zai wofantar da wannan abin da kika yi ba. A gani to haka sai haƙuri, yace innama yuwaffa sabiruna ajrahum, sai ce bi ghairi hisab. Lalle masu haƙuri ai ana cika musu ladaddakin sa ne ba tare da ƙididdiga ba, ko lissafi ba aiki ba a ce yanzu yana da lada 10, yana da lada 700, a'a kawai sai abin da ya gani. Saboda me? Saboda dauriya da haƙurin da ya yi. To shi wannan kaga ba ƙaramin abu ba ne. To da haka dai idan muka duba muka yi la'akari da ire-iren waɗannan alkhairai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana tanadi da tsarin da ya mana, to lalle ba ƙaramin alheri za mu samu ba. To na faɗa mana shi shaidan ba shi da kirki, kuma duk shi yake ƙoƙarin ya ga gidajen auren nan sai ya rubuta su, domin ba zai taɓa bari a zauna lafiya ba. Kullum hadisi ya faɗa mana babu wata rana da shaidan ba zai zo ya yi zaman karaga, zaman mulki, kuma ya fantsamo 'ya'yansa su shigo gari domin su haifar da fitina. Wanda kai ka tafi kasuwa zai bi ka domin ya haifar ma da fitinar da dai sai ka yi sabo. A nan ne za ka yi rantsuwar ƙarya, a nan ne za ka yi algos, a nan ne za ka cakuɗa abin da za ka cakuɗa da sauransu, duka a kasuwa. A'a wajen aiki ne, a kamfani ne, a ma'aikata ne, to sai ya shigar da wata harƙalla ta cuwa-cuwa dai, sai dai ka aikata wani abu tun daga abin da ya shafi malaci ko makara ko kuma saba ka'ida lokacin da ya kamata ka je aiki na kuma ne. To duk wannan yana daga cikin fitintunu na shaidan. To amma duk idan suka gama zagayensu da kewayensu, waɗannan 'ya'yan na shaidan za su dawo fada.
Kuma
idan suka dawo fada za su ba da rahoto. Kai me kai zai faɗa, kai ba me kai, za ka je na fa'altu kaza wa kaza, na aikata kaza da kaza. Wannan shi ne labarin da zai bayar, ai ga abin da ya wato duk wanda ya suka shiga cikin kasuwannin can da waɗanda suka yi wasu abubuwa da kansu yaji suna ta magana ce a kai Allah can Sai ce kai bai ga masa ba ta shay'an, ai kai ba kai komai ba, iska ce. To sannan har sai ya zo kan wanda yake shi da kansa, a ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa bain imra'atihi, ai ni da na shiga gidan aure ban ƙyale su ba, tsakanin matar da mijin sai da na sa su kai ta rigima, aka yi ta husuma, har dai ya kai ga ya farta dai ya sake ta, ko kuma ita ta matsa cewar dole sai an sake ta, saboda haka a ƙarshe dai to yanzu da ya ce ya sake. To akan wannan dalilin zai nuna masa matsayinsa ya kai ni'ma anta, ai madalla da kai. Saboda haka daga nan kuma sai ma ya ƙara ma daraja ta cewar taso daga inda kake, saboda haka a dawo kusa da shi, saboda mai an samu babbar fada. To lallai tun da shedan ba zai bar mu ba, to mu abin da ya kamata mu yi a gidan auratayyar mu, ba wa mara kunya, nuna masa bai isa ba, turmutsa hancinsa a ƙasa, wannan ne kawai zaman mu lafiya. Domin duk idan ya riga ya saka ka aikata abin da ka aikata, a ƙarshe wallahi dan ba ruwan da yake zama, domin zai nuna cewa a to ya kamo ka ta ƙarfi ne, ai ba ta ƙarfin biya ya kama ka ba. To kai in kana kallon cewar a laifinsa ne, to ya ta yana yi maka ma laifin. To don haka ya zama na cewar mun kalli wannan wajibci din da kuma cewa lallai ya kamata cewar mu kiyaye dan mu kiyaye mai abin da ya dace. Sannan shi mai haƙuri yana da bishara, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle masu haƙuri Allah ya ce ne musu bishara, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, to wannan bacin ran da zaka samu a ɗan dubun zuma ka yanayin ka ya canja, ido ya kada, watakila ma har mace a cikin gidan aure ta yi kuka saboda jin zafi. To wannan duk yana da alaka da jarrabawar Ubangiji ya saka ta ciki. To wannan jarrabawar Allah yana son ya ga irin haƙurinki da wuriyarki da zaki iya yi. Kai kanka da Allah ya jarrabe ka da wata matar da ba za ta barka ka huta ba, ba za ta barka kai bacci ba, sai in ka lallabo, saboda ka samu dai kai dai ka raɓe kai abin da za ka yi. To duka wannan yana daga cikin dauriya da za ka yi, saboda haka jarrabawa ce da Allah ya jarrabe ka ya gani yaya. Dama tun a farkon shirin nan namu na kalubalen rayuwar mu do'in mu mun faɗa faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, allazi khalaqa al-mauta wal hayata, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya sanya muku wannan rayuwa ta mutuwa da rayuwa wadda za ku zo ku yi ta ta jin daɗin duka a matsayin jarrabawa ne domin ya gani wane ne mafi kyawun aiki daga cikin ku. To wannan shi ne abin da yake da akwai. To duba da yanayi na lokacin ba da layi, ba sani ba, sannan za mu ba da dama ku domin a ci gaba da ba da gudunmuwar da za a bayar. Sai mu ji ina aka tsaya ko ina aka kwana, ba dai tare da cewar an sauka daga kan asalin layin abin da muke magana a kai ba. Ya dai ba batu ne dai na maganar dai aure dai. Malam sai dai.
Karo kan labaran fara sauka. Assalamu alaikum.
Daidai ne.
To masha Allah. Na'am.
To na kuna tare da Adina Fulana Tal'udu.
To malam Dini.
To na ni akar makallau ina ganin kamar a irin wannan zamanin kamar ba haƙuri ya kamata ya rinka ba matasa ba wajen idan za su yi aure. A haska musu ta fuskar ilimi. Duba ga misali akwai hadisan manzara sallallahu sallama da suke kamar yadda kai bayani cewa ita mace kula da mar'atun min dila dan tattabi wa daga na ɗari kaza. Idan mutum ya san cewa wannan hadisin kuma aka yi masa bayanin sa, duk lokacin da matar ta kai masa abu zai rinka tuna wancan magana. Kamar misalin samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr Ghifari, akwai lokacin da matar ta ce masa laifi tana cewa baka taɓa yin wani abu ba. Abin da ya fara faɗo masa sai tuna da wancan hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa lau a tanke ila ida wanda dara kullahu sun maratu da shay ana sun mara su kai kadu. To ka taɓa yin sai tuna da wancan hadisin manzo Allah inda za ki shekara kana da wata rana ce ba za ka to kaga a duk lokacin da mutum ya san wani abu da fuskar ilimi, idan ya tuna zai rinka cewa ai abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yayi gaskiya. Shi abin da Abu Dharr Ghifari ya rinka faɗa cewa ba za ta wuce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Ya kamata matasan ya kamata a ce kamar masallatai ya bi ɗaurin aure ya koma nan wurin, to a dinka tara su angwayen ana ba su samina ta fuskar ilimi wanda ke gurin mata biyu ba za ta gudu.
To Duk dai maganar ai guda ɗaya ce.
Ƙwaya ɗaya ce ma.
Yanzu wace ce ba haƙurin ba ne ba ne. Waɗancan hadisan da ya kawo ai wani abu ne duk da je yana maganar cewar a haska mutane cewar ga yanayin rayuwa, ga yanda ita ya mace take, mu kan bai mun faɗa ai ga yanda take da. To kuma haƙurin nan fa kada a ɗauka shi ita wannan shi kaɗai ake wa laifi, ai ita ba ne mata laifi.
Sosai kuwa.
Yanzu matsaloli da mun karanto a baya wanda yake gasu nan, mazan da suke fita su bar matan sun hana su ci, sun hana su sha, sun hana su Babu.
Kuma ba lafazi ne daɗi.
To ka gani ko?
Ba lafazi ne.
Eh, to kuma amma ilimi ma ai mun ce shine murfin abin da zai zame mana daga ƙarshe.
Kuma
Don haka in dai yana biye da mu, mun ɗauki abin da kashi kashi, Allah ya tada mu.
Sosai kuwa. Kuma malam, ka san wani lokacin ko da lafazin mai daɗi aka yi, su ma matan su dinga fahimta.
Haka
Saboda shi kanshi ba yadda zai yi. Kusa wannan abubuwan ne zai bani matsalolin sai ka kasa gane wai waye ma mai laifin.
Ai shi laifi ka san an ce dama shi dai ba zai kasa ba.
Ba zai kasa ba.
Yawwa.
Dole dai akwai
Yawansa ake yi, kuma mu riga duk mun san matsalar mu, namiji ya san matsalar ta, ita kanta mace ta san irin matsalar ta. Menene dauriyan nan? Ai dama shi bacin rai ne, ko ka yadda ko baka yadda ba, ka san dama to ba zai zo maka.
Haka ne.
To me za ka yi? A daure.
To, ga wanda ya shigo a daidai wannan gaba, mu kasance akan 09024414961. Bari mu jawo maka ƙara samu akan layi. Salamu alaikum. Na'am. Na'am, muna tare da kai kan layi.
Suna na Nura Musa Haruna da Kaza.
Na'am.
Da farko ne a babban sannan kuma malamin ma fatan alkhairi.
Na'am.
Da irin wannan gudunmawa da yake bayarwa. Yawa, Allah mana jagora, Allah subhanahu wa ta'ala ya cika masa ainihin domin gaskiyar lamari malam yana ƙoƙari musamman a wannan kafa ta social media, ina ban gudun Allah saka da alkhairi. Gode, Nura Musa Haruna da wasu kudu.
To masha Allah, wannan godiya yake bisa irin gaskiya da ake saka a shafin yanar gizo.
To masha Allah. To Allah Malam Nura, Allah ya biya.
To wanda ya riske ma yanzu 09024414961 dangane da tambaya akan wannan maudu'i da malam ake tattaunawa da shi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To malam, ka san in ma mun bari ba za mu ji komai ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh, shi hikimar idan ka kira waya to sai ka kashe rediyon ko ka matsa daga inda take.
Gaskiya ne.
Idan mutum yana so ya ji abin da ya kawai sai ya danna rikodin tunda yanzu an ci gaba.
To Gaskiya.
Gaskiya ne. Bari mu ji muka ƙara samu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai fatan alheri a gare ku da fatan Allah ya saka da alheri.
To masha Allah.
Kuna tare da Alhajin Jakara shagon yan bakwai na jihar Kano.
To masha Allah.
Kuma hakika ma da suna matuƙar ƙoƙari, muna godiya, Allah ya biya da gidan aljanna saboda wannan wayar da kai da yake. Ba ma akwai gaban da nake so dan Allah ma da ya ƙara jan kunne da ƙara jin da mutane.
Na'am.
Za a ga cewa mutanen Hausawa za ka ji ana magana ai shi zaman aure zaman haƙuri ne. To abin da nake so dan Allah ma da ke jan hankali, akwai fa matsalar da ake iya yin haƙuri da ita wacce zaunanniya ce. Akwai matsalar kuma da idan aka zauna aka fuskanci juna aka tattauna za a warware ta.
Na'am.
Yana da kyau mutane su rinka gane akwai matsalar da za a iya zama a warware, to a yi amfani da wannan damar a warware ta. Wacce kuma take zaunanniya ce dole sai dai a haƙuri a kau da kai, to sai a kau da kai. Sannan ita ce gudunmawa ta Alhajin Jakara, muna tare da ku ƙwarai da gaske.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
To wannan magana ce mai kyau. Dole kamar da muka faɗa dai rayuwar zamantakewa zo mu zauna zo mu saba ce. Akwai abin da yake dan zai ci tura har ya wuce ma ka'idar ma dai dole dai sai an kai ƙarar. Yauwa, kuma akwai abin da za a iya daurewa ba tare da an kai ƙara ba. Na bismillah, ɗauki ma shi ko bayani daga baya insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na. To masha Allah.
Na malam, Allah ya saka ya kai irin wannan gudun da ake ba. Muna karuwa da abubuwan da malam yake
Masha Allah.
faɗakar da mu. Ubangiji Allah ya saka malam da alheri.
Amin insha Allah.
amin
Allah ya saka da alheri.
To madalla.
To masha Allah, muna fata alkhairi.
To kar kamar yadda shi muke magana kan bawan Allah can, dole Ita mace ko namiji dukkanin su gaba ki da kowa dauriya ce ne, kowa haƙurin da zai ɗauka. To amma aka zo gabar da abubuwa sun yi zafi, to wannan babu laifi sai an dangana da inda za a warware matsala.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai dai ku dama da malam, barkan ku da aiki.
To masha Allah, barka da shigowa.
Kuna tare da Suleiman sai Tambali.
To malam Sulaiman.
Alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗin wannan maudu'i da.